إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya ara mana lokaci ya ba mu dama domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, a wannan gidan mai albarka. Muna nan cikin tafsirin mu. A yau za mu yi majalisi na 10, dare na Lahadi, rana ta Asabar, wadda ta yi daidai da 28 da watan 5, shekara ta 2022, wanda ya daidai har yanzu da 27 da watan Shawwal, hijira na da shekara 1443. Kuma muna nan cikin Suratul Baqara, inda za mu tashi a yau shine aya ta 66. Bayan mun yi karatu a baya wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana muna yadda Bani Isra'il Allah ya musu ni'imomi daban-daban, sannan kuma yadda su ma suka butulce mu waɗannan ni'imomin da Allah ya musu. Kuma Allah ya nuna yadda suka saba mishi lokacin da suka yi kamun kihi a lokacin da aka hana su na ranar Asabar, da kuma yadda Allah ya walakantar da su ya maida wasu birarra daga cikinsu waɗanda suka yi wannan abun na kamun kihi. Yau kuma Allah zai gaya muna wani jara'a, wani ƙarhin kai wanda Bani Isra'ila suka yi lokacin da wani lamari ya samu daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iz qala Musa liqaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wannan shine darasi na 11 ba na 10 ba kamar yadda na ambata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhizuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, har yanzu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka tuna ma al'ummarka lokacin da Annabi Musa ya ce ma mutanansa inna Allaha ya'murakum, lalle Allah yana umarninku an tasbahu baqra, ku yanke saniya. Qalu suka ce atattahizuna huzuwan, wai shin Annabi Musa za ku ɗauke mu abin ba'a ne da wasa da izgili? Qala a'udhu billah, Annabi Musa ya ce ina neman agajin Allah in kasance cikin masu izgili da ayoyin Allah, an akuna minal jahilin, ga in kasance cikin waɗanda suke jahilai. A Imamu Tabari a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayal Qur'an Haka Imam Tantawi a cikin tafsirinsa na Al-Wasit, Ibn Kasir shi ma haka a cikin nasa tafsiri, sun fitar da isnadi daban-daban. Ibn Jarir Tabari ya fitar da shi da isnadi guda biyar. Isnadi guda biyu waɗanda suke da kamar inganci akwai na Abul Aliya, sannan kuma da na Abida, ɗaliban Ibn Mas'ud, a zuwa ga wani daga cikin mutanen Bani Isra'il wanda ake iya karɓar zancensu, wanda ake ce ma Isra'iliyat. Sai dai babu wani nassi na hadisi ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayyana da sababin wannan abun da ya faru a cikin Yahudawa. Sai dai yadda Ibn Jarir Tabari ya fitar da shi a cikin tafsirinsa cewa a cikin Bani Isra'il aka samu wani wanda yake da wadata, yana da kuɗi sosai sosai, sannan kuma babu wanda zai gadansa sai ɗiyar shi guda mace da ya bari. An gane ko? Sannan kuma yana da wani ɗan ɗan amminsa. Abinda ake ce ma ɗan ammi shine ɗan ɗan babanka ko kuma ƙanan babanka. Wannan shi ma yana cikin magada. To sai ya ga lokaci na wannan laccizan mai kuɗi ya sha, sai ya ga cewa bari ya rage mai shekaru kenan, bari ya kashe shi. Kawai sai ya kashe wannan mutumin don saboda ya gadi dukiya, sannan kuma ya zaka ya aure yarinya. Aga wannan shi fasaha shi kenan. Wannan matashin yadda ya haɗa kai da abokansa suka zo suka kashe wannan mutumin. Bayan sun kashe wannan mutumin, sai aka yi rigima sosai, har ma aka kusa a zubar da jini mai yawa akan wannan abun da ya auku. A malamansu daga cikinsu kenan waɗanda suke da hankali suka ce ba za mu yaƙi junanmu ba, alhalin annabin Allah yana a cikinmu. Mu tai mu tambaysa menene wannan hukunci, ya gaya ma Allah, Allah ya kawo na mahita akan wannan abun da ya auka a cikinmu. Kun ga sanadiyya sabkan wannan aya, lokacin da suka zo suka tambayi Annabi Musa cewa ga abun da ya faru, shi kuma sai ya roki Allah ya nuna mafita a cikin wannan abun da ya faru. Bayan Annabi Musa ya roki Allah ya nuna musu mafita a cikin wannan mutumin da aka kashe, kuma wa ya kashe shi. Bayan ya ce, sai Allah Maɗaukakin sarki ce mishi, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Allah sai ya ce masa ku yanka saniya. An san saniya ko? Baqara, saniya ɗai, albaqar shi kuma shanu da yawa idan aka hidda wannan ta'un marbuta. Miye hikimar cewa a yanka saniya? Kan dan wannan kun ga a can baya, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. Nan kuma aka ce wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Can wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi, nan kuma wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha. Me a hikimar kawacan ya qaumi da kuma nan aka cire ya qaumi kawai aka ambaci abin da ya faru? Malamai suka ce hikima shine can yana zance ne ga baki ɗayan mutanensa waɗanda suke a wannan lokacin nasa. Sai aka ce ya qaumi, ya ku mutane na duk ga baki ɗayanku. Nan kuma wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha, waɗannan mutanen da suka zo neman wannan matsala da su kaɗai na ake, sai yasa ba a ce ya ƙaume ba. An gane ko? Sannan kuma wannan hikima ta biyu a cewa a yanka saniya, ba a zaɓi wata dabba ba wadda ba saniya ba a yanka. Malamai suka ce daga cikinsu akwai Ibn Ashur, cikin tafsirinsa yake cewa hikimar da Allah ya sa ya ce a zaɓi saniya a yanka, saboda ai mun karanta baya sun bauta ma ɗan maraƙi ko? Wa yake haifar ɗan maraƙi? Saniya. To kuma nan sai aka ce su tausa ta su yanka ta domin Allah ya fitar da wanda ya kashe wani daga cikinsu. Kun gane ko? Kenan tausa saniya a yanka ta ya nuna cewa ashe ita da kanta ba abin bauta ta ba, balantana ɗan ɗan da ta haihuwa. Da ɗan ɗa da uwa, wane ne ya falala da daraja? Uwa. To nan kuma an ce a yanka uwa, to ɗan ɗan ta fa ba zai samu daraja ba. Kenan bai kamata ya zamanto abin bauta ba ɗan maraƙi. Wannan shine hikimar cewa a yanka saniya. Sai kuma aka zaɓi saniya, ba a ce a yanka raƙumi ko a yanka rago ba. Wannan shine hikimar cewa a zaɓi saniya, saboda Allah ya nuna musu cewa wannan saniya abin da ta aifa da kuka bauta ma, to bai cancanta a bauta masa ba, saboda ana yanka ta, ga ta kuma ku da kanku da kuka bauta ma ɗan maraƙin, ku ne za ku tausa saniya ku yanka ta. Kun ga wata hikima ta Allah. Bayan sun yi wannan jara'a kuma sai Allah ya nuna musu su ba kowa na ba. Allah ya ce musu su yanka saniya. Saniya kaɗai aka ce kawai su yanka. Sai suka ce ma Annabi Musa, ƙalu suka ce a tattahizuna huzwa, Annabi Musa za ku ɗauke mu abin wasa da izgili, menene yasa haka?
Ina alaƙa tsakanin a gane wanda ya yi kisa da kuma a yanka saniya? Su a nasu tunani ba su tunanin cewa babu hikima, suna tunanin kamar babu hikima ko ɗai wajen cewa ka gane wanda ya kashe maka naka da kuma a yanka saniya. Suna ga kamar akwai discordance tsakanin waɗanga maganganun guda biyu. Ya kamata a ce musu kawai ga wanda ya kashe wannan saniyan na, ga wanda ya kashe wannan mutumin na, amma sai aka ce musu su yanka saniya. Suna ganin babu alaka tsakanin kisa da kuma yanka saniya. Kisa kuma suka ce a tattahizuna huzuwan, Annabi Musa kuma wasa ce za a muna. An gane ko? To wannan abun mutum zai iya jin shi a ran shi a lokaci na farko, amma in bai san hukuncin Allah ba, musamman wannan yana nuna cewa ba su ladabta Annabi Musa ba, babu darajar tashi a wajensu, saboda suna ga kamar zai iya yi musu wasa da izgili. Annabawa Allah, Allah ya hidda musu abin da yake ƙarya na wajen tabligin risala. Duk wani abu wanda yake na mazanci na, to babu ƙarya. Shi yasa daga cikin usul na reda da cewa annabawa manzanni ne na Allah, to ba su ƙarya cikin duk abin da suka gayi. Duk abin da suka gayi kawai gaskiya ne daga wurin Allah. Sannan kuma izgili ba ma annabi ba, kai da ba annabi ba, haramun na kai mu wani mutum izgili. Yasa aka ce la yaskar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairun minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khairun minhun. Wannan yake nuna cewa ashe addinin musulunci ya haramta izgili ga baki ɗaya. Shi sa Annabi Musa ya kore ma kansa izgili cewa ba ba'a nake muku ba, ba izgili nake muku ba, abunda Allah ya ce in gaya muku shine ni gaya muku. Sai yake cewa qala a'udhu billah, ya ce ina neman tsari ga Allah an akuna minal jahilin, dan da in kasance cikin waɗanda suke jahilai. Saboda jahili shine yake ganin abun da bai da ilimi a kansa. Jahili shi yake mutane ba'a, shi yake mutane izgili, shi yake nuna mutane su ba kowa na ba. To Annabi Musa yana nisantar da kanshi daga wannan abun na jahilci. Allah ya tsare mu daga jahilci. Qalu du'ulna rabbak.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
قالوا لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر أوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. To bayan wannan abun ya abu kuna cewa a yanka saniya, kuma sun yi ittifaki akan cewa lalle kam za a yanka saniya. To sai kuma suka dawo nuna cewa kenan wannan saniya da aka ce a yanka ba irin shanu ne ba na yau da kullum. Sai suka dawo kuma wajen Annabi Musa, qalu du'u lana rabbaka, kaga ba qalu du'u lana rabbana ba. Suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, ka tambaya mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya gaya muna wace irin saniya ta. Kaji fa sun ƙara dawowa sun shaddada ma kansu wani abu na tsanani. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce da sun ɗauki kowace irin saniya suka yanka, to da lamarin su zai warware, amma sun tsananta ma kansu sai Allah ya tsananta musu. Tambaya ta farko kenan, ka roƙa muna Ubangijinka ya gaya muna wace irin saniya ta. Qala, Annabi Musa ya ce musu innahu yaqulu, ubangijin nawa Allah yana cewa innaha baqaratun, lalle wannan saniya da za a yankawa wata irin saniya ta, aka kashi nakra, wata irin saniya ta, la faridun, wadda ba tsohuwa ba, wala bikrun, kuma ba ƴar ƙararrama ba, awanun baina zalika, shekarunta tsakanin tsuha ne da kuma a kankanta kenan, menene tana nan tsakiya. Allah ya ce faf'alu ma tu'marun, ku dai aikata abun da aka umarce ku. Kun ga wannan saniya, ko kai aka ce yanzu ka tai ka nemo la faridun wala bikrun awanun baina zalika, ai an baka aiki. Kaga wannan tsananin na farko da suka sa kansu kenan cewa wace irin saniya ce. Annan Musa ya ce Allah ya ce wannan saniya wadda za ku nema ita ce lafaridun, wadda ba tsohuwa ba da take harma, wadda ta tsoho ƙwarai, sannan wala bikrun, haka ba yarinya karama ce ba, ba abun gashi ba saniya karama ce ba, karama ƙwarai, awanun baina zalika, shekarunta suna tsakanin abubuwa guda biyu, ba tsohuwa ba sannan ba yarinya ba. Shi yasa Tantawa yake cewa wannan mas'ala ana iya a ɗauko ta a kata da wanda ake son ya nemi aure. Wace ce zaka nema aure? Sai ce la faridun wala bikrun, kai ma ka nemi wa? Yace ka nemi awanun baina zalika. Gakka nemi tsohuwa Sannan kuma gakka nemi yarinya karama, musamman da bata fara haila ba, wanda bata balaga ba, ya ce ka nemi awanun baina zalika, wadda take tsakanin tsuha da kuma mi da kuma kurciya. Wannan za ku zamna lahiya a cikin gidajenku. Amma in kan nemi tsohuwa, kai matashi zaka halake. Haka karama ƙwarai, reno zai maka yawa, kasa zuwa makaranta, aiki ya same ka. Amma awanun baina zalika, zaka tai kai duk abun da kake so, babu damuwa a cikin kanka. Faf'alu ma tu'marun, Allah ya ce ku aikata abun nan da aka umarce ku da shi na yanka saniya, domin Allah ya bayyana wanda ya kisa a cikin ku. Sai suka ce kuma qalu du'lana rabbaka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها، إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Haka suka sake zawa wajen Annabi Musa. Kenan dai amsar da aka ba su ta farko, amsa ba su gamsu da ita ba, suna ganin cewa akwai matsala har yanzu, wagga saniya kan ba mu gane ta ba. Suka zo suka ce qalu ulana rabbaka, Annabi Musa, ka roƙa muna Ubangijinka, ka ji fa, yubayyin lana ma launuha, ya gaya muna to menene launin wannan saniya. Kala, annan Musa ya ce musu, innahu yaqulu, lalle ubangijin nawa yana cewa, innaha baqaratun, lalle ita har yanzu wata irin saniya ce, safra'u faqi'un, wadda take a kama masara masara, wadda ta nina cikin wannan masarcin nata. An san masara ko? Shine safra, abin da yake masara kuma ya nuna sosai a matsayin ya zamanto masara. Allah ya ce faqi'ul launuha, launin ta shine masara sosai, tasurrun nazirin, sannan kuma tana birge duk wanda ya kalle ta. Shi yasa Abubakar Mahmudu Gumi a cikin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, haka Imam Sa'idi cikin tafsirin Karimur Rahman yake cewa launuha tasurrun nazirin yana nuna cewa da ka kalle ta to za ta birge ka, ko baka so ba za ta birge ka. Wannan kuma haka ake so wajen matar da zaka zaba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ka kalle ta aka ce sarratuhu, wanda da ka kalle ta za ta birge ka. To wannan launi na saniya da aka ce su zaba, wanda da ka kalle ta za ta birge ka, kenan ita ce wanda take cika ido sosai sosai. To kuma an ƙara buɗe musu aiki na biyu, bayan ga ta ba tsohuwa ba, ba ƙarama ba ta shekaru, sannan kuma yanzu kuma ga launin ta wanda yake masara na. Ina ga nan dai ba mu taɓa ganin saniya masara ba ko? To kuma aka ce launin ta ga baki ɗayan shi, kamar da za mu gani a ƙarshen, masara ta, sannan kuma za ta birge duk wanda ya kalle ta. Har yanzu suka sake dawowa suka ce qalu.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Allah ya ce qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Suka zaka har yanzu bayan sun yi nema sun rasa wannan saniyar da aka ba su launinta da kuma shekarunta, ba su same ta ba. Suka sake dawowa wajen Annabi Musa suka ce mishi ud'u lana rabbaka, ka roƙa muna Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, a ƙara bayyana muna wasu nau'o'in wannan saniya ya take. Mun dai gane shekarunta, mun gane launinta. Innal baqara tashabaha alaina, lalle wannan saniya mu ta rikice muna, mun rasa gane kanta, mun rasa inda za mu samunta. An gane ko? Wannan abun shine suka tsananta ma kansu. Da sun yanke ko wata saniya to da ta yi, amma sai suka shiga cikin tawili na neman gane cewa wace irin saniya ce, tana yiwa wadda ta bambanta da sauran shanu ce. A wa inna insha Allahu lamuhtadun, amma sai suka togace suka ce insha Allahu za mu shirya akan samu wannan saniyar da aka san mu samu domin lamarin mu ya bayyana.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa da ba su ambaci wannan kalma ba ta insha Allah, da ko har abada ba za su samu wannan saniya ba. Malaman tafsiri har yanzu sun ƙari juna ilimi game da gano cewa ina ne suka ga wannan saniya. Duk wasu nasosi da za a kawo wa na hadisai, babu hadisi ingantacce wanda ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga inda aka samu saniya. Sai dai Abu Abdullahi al-Qurtubi a cikin tafsirin sa yake cewa a Jami'ul Ahkamil Qur'an, wannan saniya kamar da malamai suka ambata daga Bani Isra'il, su kuma zancen su ba za a ɗauka ba, sannan ba za a yada ba, za a dai gayin shi ne, amma ba shi ne makasudi. Makasudi shine ka gane jara'a ta Bani Isra'il da kuma yadda suke kangare ma Allah. Yake cewa a cikin tafsirinsa, wannan saniya an same ta ne wajen wata mace tsohuwa, wani ɗanɗanta wanda aka mutu aka bar maga da wannan saniya, kuma wannan mutumin yana da ɗa'a ga ma'aifiyarsa. Wannan Allah ya sa aka bar mishi wannan saniya, ya so ya saida saman masa, ta ce masa gakka saida ta, ka barta. An gane ko? Yake cewa ita ba ta aikin komi sai dai kawai ta ci ta ƙoshi. Mamasa ta ce wannan saniya ka barta, tana yiwa abun ya kasance maka alheri a gaba. An gane ko? Bayan sun zo suna neman wannan saniyan, kuma wannan yaron da wannan matan su kaɗai ne aka samu wannan saniya a wajensu, wadda ta cike duk ƙa'idodi na saniyar da ake nema domin Allah ya bayyanar da lamarin wanda ya kisa a cikinsu. Suka ƙara dawowa suka ce ma Annabi Musa, lalle mun samu wannan saniya, kuma amma ta muna tsada. Saboda menene tsadarta? Aka ce musu sai an cika fatar saniya da zinariya shine kuɗin saniya. To kaga ba ƙaramin zinariya ce ba. Wannan shine kuɗin saniya. A cika fatar ta da zinariya bayan an yanka ta, to a cika fata da zinariya, to shine a kenan saman shine kuɗin wannan saniya. An gane ko? Annabi Musa ya ce musu ai babu yadda za ku yi, dole sai kun yi abun da aka umarce ku da ku yi idan kuna son Allah ya bayyanar da wanda ya kisa a cikin ku. An gane ko? Daga nan dai suka haƙura suka tai suka ba da abun da aka so gare su, sannan aka ba su wannan saniya. An gane, suka amince su cika fatar saniya da zinariya, sannan aka ba su wannan saniya. Abun nuhi shine a cikin wannan mas'ala wanda Imam al-Qurtubi ya kaga yi ma ma'aifiya biyayya shine ya jawo mishi wannan abun. Da bai yi biyayya ba karo na farko, da bai zai samu wannan abun ba. To kai ma irin haka, idan ma'aifiyarka ko ma'aifinka ya ce na gakkai kaza, to malamai suka ce ko bayan mutuwa suna dakkai wannan abun. Ba dan sun mutu baka ce babu sunan bare yanzu in shanta ke, a ba haka zaka yi ba. In suka ce maka wani i kaza, to wannan abun ka dai ka duba, in dai ba abun saban Allah na ba, to tai ka aikata shi. Haka ma'aifi idan ya ce wani kai kaza, in dai ba saban Allah na ba, kawai tai ka aikata. Haka idan ya ce bari kaza, to in ba saban Allah na ba, wannan abun ka bar shi har abada. Wannan shine ya zama maka alheri. Sannan ba za ka gane wannan alherin ba kai a karan kanka a lokacin da kake ciki, saboda baka gane, saboda in mutum idanun shi suka rufe wajen son wani abu, to ba zai gane illar da ke ciki ba, sai wata ran zai gane kuskuren shi. Aka ce abin da yaro ya hango ko abin da babba ya hango, yaro ko minana ko ya taka abu ba zai gano wannan abun ba, saboda babba yana da firasa, yayi gogayya da duniya, ya zo nan, ya zo can, ya zo can, ya zo can, yana gane kai abun da baka sani ba. An gane ko? Shi sa gogewa da rayuwa da samun shekaru yana sa mutum ya iya maganganu wanda suke na hankali na. Amma matashi in yana magana kana gani akwai kurce-kurce a cikinta. To.
Son ci gaba, dole za mu rayar da abubuwa na zamani domin mu yi
يريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya ce wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Sannan kuma ku tuna lokacin da kuka kashe rai, daga cikin ku aka kashe rai, fadara'tum fiha, kuka yi ta rigima a gane, a kasa gane cewa wane ne yayi wannan kisa. Shine ibara, shine alhusuma, husuma ta yawa a cikin ku akan ba a san wanda ya kisa ba. Fadara'atun fiha, ga rigima ga rikici, sannan kuma kowa bai san a ce shine ya kashe. Wancan ya ce waɗancan nasu kashe, wancan ya ce waɗancan nasu kashe. Malaman tafsiri suke cewa wanda ma yayi kisan shine ya zo ya ce ma Annabi Musa a nemi gane cewa wane ne ya kisa. Shi yana ganin kamar ba za a iya tada wanda ya mutu ba. Ai a baya Allah ya gaya mana bani Isra'il bayan sun yi wani abu da suka yi na saba ma Allah, sai Allah ya kashe su duk gaba ɗaya. Ai sai aka ce summa tawallaitum, a baya kaɗan Allah ya ce sai muka summa ba'asnakum min ba'di mautikum, bayan kun mutu kuma sai Allah ya tada ku. A cikin al'umma bani Isra'il akwai tashi da mutuwa, mutum ya mutu ya tashi. Amma a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya mutu kan to shi ya tahi. Allah ya sa mu cika da imani. Fadara'atun fiha wallahu mukhrijun, Allah zai fitar da ma kuntum taktumun, abun nan da kuke boyewa na kisan da aka yi. Wanda ya kisa an ta ɓoye shi, to Allah zai fitar da wannan da aka ɓoye wanda ya kisa. Allah zai bayyanar da gaskiya a gane cewa wane na ya kisa. Allah ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dha, sai muka ce musu ku yi bugu wannan ɗauki ɓangare na saniya sai ku bugi wannan gawa. An gane ko? Sai suka yanka wannan saniya. Malamai suka ce shine wajen kafallatta, wasu suka ce shine wajen katattara, wasu suka ce ƙafa, wasu suka ce bindi. Duk dai abun da aka ce na malamai, ba abin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya inganta shine Allah ya ce ku ɗauki wani sashen wannan dabba saniya ku bugi wannan gawa, za ta tashi ta ce da hankali. Ba ƙarya ce ba aka kirkira aka gaya maka. Duka mu aiki da shi haka mun ji abubuwa wanda suke na ta'addanci ne wanda za mu kauce ma. Wannan mutumin bayan ya tashi ya ce ga wanda ya kashe shi, sai ya ambaci Ibn ammihi, wannan dai ɗazu wanda muka ambata, wannan wanda ya kashe shi, wanda zai cin gadon shi bayan wannan yariya diyar shi, ya ce shi na ya kashe shi. Daga wannan lokacin aka ce to kai ba za ka ci gadon shi ba, saboda mun sani ka'ida shine wanda ya kashe wanda zai gadon shi to ba zai ci gadon sa ba. An san abubuwan da suke sa mutum ya ci gado guda uku na ko? Ai mai rahabiya ya kasu, yake cewa abin da yake sa mutum ya ci gado guda uku na: asbabul mirasul wara salasa wa kullun yufidu rabbahu alwarasa wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarisu sabab. Yace abin da yake sa ayi gadon talikai guda uku na, wa hiya nikahun, shine aure. Idan ka auri wance zaka ci gadonta, ita ma za ta ci gadonta. Sannan kuma yake cewa wa wala'un, da walitantaka, bawanka kana iya ka ci gadon shi, wa nasab, sannan kuma da dangantaka, wane ɗan ɗana na, wane ɗan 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 ɗana na, wane uwanmu guda ubanmu guda, wane ubanmu guda, shine nasab, dangantaka, wagga tana sa ita ma a ci gado. An gane ko? Sannan kuma sai ya ambaci waɗanda ba za su ci gadon juna ba, ya ce wa yamna'u shahsa min al-mirasi wahidatin min ilalis salasi wa hiya Sabanin addini, wanga musulmi na, wancan kirista na, to babu gado tsakaninsu. Wanga musulmi na, wancan ɗan bori na, to babu gado tsakaninsu. Duk wanda ya mutu yana bori to ba a cin gadon shi, babu wanda zai cin gadon shi in dai ba ɗin shi can ba wanda su ma ɗan bori na. Amma kai da kike ɗan ɗan shi wanda ba ɗan bori to ba za ka ci gadon babanka ba. In mutanen yanzu ko za su iya yaye waɗanda abubuwa, ko kuma ɗan ɗan mutum ya rasu yana bori yana da dukiya, to ba za a ci gadon wannan mutumin ba. An gane ko? Sai dai a bar shi can da dukiyar shi a sata cikin baitul mali a yi makasa aiki, amma ku ba za ku ci ba, Allah ya hana muku cin gado. Kenan wannan tun lokacin Bani Isra'ila kaga aka tabbatar da cewa wanda ya kashe wanda zai iya cin gadon shi to ba zai ci gado ba. To wannan hukunci har yanzu haka ake yi, duk wanda ya kashe wanda zai cin gadon shi to ba zai ci gadon wannan mutumin ba, za a haramta shi. Wannan shine ƙarshen wannan kissa. Allah a haka yake cewa yake tayar da wanda ya mutu, kuma dan ku gane cewa ashe za a yi tashin alkiyama. Sannan ku Bani Isra'il, ga abun da ya auku a cikin ku, ga abun da Allah ya larabarta mana. Ku kuma Bani Isra'il, Yahudawa wanda kuke lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku gane ga abun da kakannin ku suka yi, saboda sun yi musu da abun da Allah ya ce su aikata, sai Allah ya tsananta musu. To kuma ga ku tsananta ma kanku a cikin duk wani abu wanda yake na addini na. To bayan haka ba su bari ba, Allah ce summa qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah ya ce summa qasat qulubukum, ku Bani Isra'il, bayan abun da ya abuku aka ambata mana ya abuku, ga yadda kuka yi rigima game da saniya, ga yadda kuka ce sai kun ga Allah kiriri sannan ku bauta mishi, sannan kuma ga yadda kuka saba ma Annabi Musa, ga yadda kuka ce ba za ku amshi abin da Annabi Musa ya zo da shi ba, sai da aka ɗauki dutse ya zamanto sama gare ku. Bayan wannan abun ya abu, Allah ya yahe muku, sun makasar qulubukum, Allah ya ce sannan kuma zuciyoyinku suka raka suka ƙara ƙanƙashewa. Fahiya kalli min ba'da zalika, bayan abun da ya afku kenan, fahiya kal hijarati, Wannan zuciyoyin naku sai sun kasance kamar duwatsu, au ashaddu qaswa, kenan wa ashaddu qaswa, kai sun ma yi dutsi kankashewa. A ga dutsi yadda yake, amma zuciyar Bayahude ta yi dutsi kankashewa. Allah sai ya fada cewa wa inna min al-hijarati, lalle daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda yake fashewa sai ruwa su fito daga cikinsa. Wa inna minha, haka daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, lama yashaqqaqu, zai fashe, fa yakhruju minhu al-ma, sai idaniyar ruwa ta fito daga cikinsa. Wa inna minha, har yanzu daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda suke fadowa daga sama su haɗo zuwa ƙasa saboda jin tsoron Allah. Wa mallahu bi gafilin, Allah ba bari mashi sani ne ba, amma ta'amaluna akan abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani. Kun ga bayan an gayi duk abin da suka ambata, sai Allah ya nuna cewa lallai zuciyoyin Bayahude sun kekashe, sannan kuma sun yi dutse kekashewa. Kai ma takkare da zuciyarka ta kekashe ta kasance ta Bayahude. Menene yake kekashe zuciya? Allah ya gaya muna. Bal taba Allahu alaiha, saka ce bi kufrihim. Allah ya shayi zuciya akan gaskiya, ba za ta shiga ba, ta kekashe saboda kayancin da ake aikatawa. Duk zunubin da kake aikatawa, Allah ya ce mana kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda mutane suke aikata shine ya zamanto tsatsa cikin zuciyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Muslim yake cewa tu'radul fitna ala qulubi kal hasir qudan qudan. Kullum ana bijiro da fitina akan zuciya yadda kasa ana naɗa tabarma. An san tabarma ko windi a zamna ana naɗawa, ai babu inda za a soke ko kaza gani an naɗa shi daidai, babu wata kusuwa, daidai ne zai kasancewa. To haka kullum aka bijiro da ake bijirowa da fitina ga zuciya. A bijiro maka ga fitina ta sha'awa, ga fitina ta sata, ga fitina ta saba ma Allah, ga fitina ta kaza, ga kullum haka zuciya za ta jin kanta. Babu wanda zai cewa sai in ya kare shi bai ji wata fitina ta shigo cikin zuciyar shi ba, wannan babu shi. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ayyu qalbin a ashrabuha nukutat fihi nukutatun sauda. Duk zuciyar da ta sha wannan fitinar da aka gitto mata, to za a yi mata baki tambo baki a cikinta. Fa ayyu qalbin ankaraha nukutat fihi nukutatun baida. Duk wata zuciya da take wannan fitinar da aka bijiro mata, to Allah zai sa mata wani ɗigo na wari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ya kasance duniya zuciyoyi guda biyu ke da kwai, zuciya fara kamar yadda ka san dutse fari, duk wata fitina da ta zo mata ba za ta iya karkatar da ita ba. Allah ya sa zuciyar su kasance haka. Sannan kuma zuciya guda za ta kasancewa baki kirin, yadda ka san ka ɗauki kofi ka juye shi. Idan ka ɗauki kofi ka juye shi, kace sai ka cika kuma wannan kofin ba zai cika ba, sai dai ka shekara kana zuba ruwa ba za su shiga ba. Amma zuciya wadda take da fari ita ce zuciyar mu. To me yake sa zuciya ta lalace? Shine zunubi. Zunubi yana halaka zuciya, zunubi yana sa zuciya ta yi baki kirin, zunubi yana sa zuciya ta kekashe, ta kasance babu tsoron Allah cikinta. Har ka ji mutum yana cewa shi bai kumiya, bai kume kowa, wata ma sai ya ce bai kume menene abin da suke zanciya. To wannan fitina ta yi yawa a cikin zuciya kenan. Kala kana jin kumiya, kana jin nauyi, sai ka kasance yanzu baka jin kumiya kowa. To zunubi na yayi yawa a cikin zuciyar mutane. Allah ya ce rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. To shi yasa idan kana aikata zunubi, ka kasance mai yawan istighfari, ka kasance mai yawan tuba, sai Allah ya sa tsarki cikin zuciyarka, Allah ya sa fari a cikin zuciyarka, sai ka ji ayyuka na alheri suna ta daɗi a cikin zuciyarka, sai ka ji karatun Qur'ani, zuwa makaranta, zuwa masallaci a wuri yana ƙara daɗi a cikin zuciyarka. Amma lokacin da zuciya ta ƙeƙashe, to duk wani abu na alheri ba zai shiga cikin ta ba. Sai ka ji zauwa a masallaci kana ana ji ana hayya ala sala, hayya ala falah, sai ka ji kwana yana daɗi, kana ƙara miƙa. Sai ka ji an cewa ne ka tashi mu kai makaranta, sai ka ga ina ƙara ka tai zuwa kallon balar Real Madrid da Liverpool da ka zo wurin tafsiri ko kuma da ka tai makaranta. Yanzu mutane na suna ta kallo ko? To Allah ya shirya da mu gabaki ɗaya. To wannan fitina ce ta yawa a cikin zuciya. To kuma yawan maimaita zunubi yana ke ƙasar da zuciya. Duk wani zunubi wanda idan ka aikata shi, to ba za ka ji daɗi ba, kuma gobe ka aikata shi baka ji daɗi ba, shi ka aikata shi haka ka ci gaba da aikata shi, to wannan zunubin za ka yi tasiri, za ka tasirantu da shi. Sai ka ji abin da psychologue suke ce ma addiction.
In ma baka yi ba baka jin daɗi, zunubi ba sai ka ji in baka yi ba baka jin daɗi. Yasa Annabi Isa a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, cikin hikimomin da aka hikaito daga gare shi, yake cewa ba zan kasance cikin masu aiki ba na wanda ba na da'a ba dan da in saba da haka. In zagi na baka saba ba dan ka saba, saboda ka saba to ka nake da ka fara zagi kaɗan kaɗan. Ko yaro ƙarami ya fara zagi, ku tare shi ku ce ya bari, ba a wannan abu. Amma idan an bar shi to yaro zai ci gaba har ya tashi ya zama to babba wanda yake zagi. Shi sa duk aiki wanda ba na gari ba yana ke ƙasar da zuciya, dan ka bari zuciya ka saba da shi. Istighfari da azkar shine yake launi, yake rausasa zuciya. To duk wanda yake istighfari, yake azkar, yake roƙon Allah ko wani lokaci, to zuciyarsa za ta kasance kama kihi a cikin ruwa. An san kihi a cikin ruwa kullum da yake ko kuma yana jin daɗi. To shi ma haka zuciyarka za ta kasancewa lokacin da kake azkar. Kenan a riƙe azkar wanda ake da sahi da wanda ake da marece, wanda ake in za hawa abin hawa, wanda ake domin shiga da hita gida da kwana, azkar duk a riƙe a yi, musamman karatun Qur'ani. Da ka kasance baka da program ɗin da kake yi na karanta Alƙur'ani duk ini, ko da dai abun ganin ragaye huzubi biyu ka karanta cikin ini, duk wata ka yi sabka guda. Ragaye su da suke wanga abu, ban sani ba kuma wanda ba ragaye ba, ka kenan duk kwana 3 za su sauke Alƙur'ani ko kuma duk sati guda. Wani sai ya ce maka daga rabon shi ya buɗe Alƙur'ani tun da Ramadan ya ƙare, wani kuma baka ma san abin da zai cewa ba. In ka zo gaban Allah babu wata hujja da za ka yi gaban Allah in baka iya karanta Alƙur'ani ba. Ko Qur'ani gadon gidan ku na, in baka iya shi ba ka zamanto, me yake menene Hausa suke cewa, ka zamanto cikin dangi kai ne wanda ba kowa ba in baka iya Alƙur'ani ba. To bari a ce balantana a ce mahaliccin ka shi ne saukar da wannan Alƙur'ani, magana shi ta kun baka iya ba, kuma zaka haɗuwa da shi, kuma kana son waye sa ka aljanna. Ka san da akwai rigima da rikici a wannan lokaci. To Allah ya sa mu iya karantawa, kuma Allah ya tsarkakar da zuciyoyinmu, Allah ya tace mu da zuciyoyinmu. Kar ka kasance zunubi ya tasiri cikin zuciyarka wanda zai sa zuciya ta yi baki, ba wani alheri da yake shigarta. Allah maɗaukin sarki sai ce saboda cikin duwatsu akwai waɗanda suke fashewa, ƙoramun ruwa na fita daga cikinsu. Ai kuna ganin irin maye-mayen duwatsun wajen Amerika da kaza, duwatsu na waɗanda ruwa suke sakkowa a cikinsu. Sannan kuma daga cikin duwatsu akwai wanda suke hidda ijiyar ruwa, sannan kuma haka daga cikin duwatsu akwai wanda suke faɗowa saboda jin tsoron Allah. Allah ya ce muna law anzalna hazal qur'ana ala jabalin, aka ce la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Za ga wannan dutse ya kantse yana farfasha saboda jin tsoron Allah. Kaga dutse ma yana jin tsoron Allah, amma zuciyar ba Yahude ko wanda yake da alaka ta zunubi ya tsaka cikin zuciyar shi, to zuciyar shi ta yi dutse ke kashewa. Allah yake cewa wannan duwatsun akwai wanda suke fitar da ruwa da wanda suke jin tsoron Allah suke faɗowa. Wa inna min hala ma yashqu fa yakhruju min al-ma wa inna min hala ma yakhruju min khashyatillah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah ba mara sani ne ba akan abun da kuke aikatawa ku Yahudawa da wanda suke da hayya ta tafarkin su. Kenan duk wani abu da ka aikata Allah ya sani, kuma Allah zai saka maka wannan abun da ka aikata. To wannan shine ƙarshen kissa. Nan kuma abun da zai zo gaba, kai musulmi da kake rayuwa a yanzu, kai musulmi mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai bayyana maka cewa wa wannan mutanen ka ga yadda suke alaƙa da su ba alaƙa ta ba mai kyau. Ka ga yadda suka ma Annabi Musa, suka ce kaza, suka ce kaza. Kaga Annabi Musa Allah ya bashi hankuri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da aka mishi cha shi ke yi, rahimallahu Musa, an yi mishi abun da ya haka, sai aka ce masa bar, sai ya haƙuri. Kaga mutum ya zaka ya ce maka wane ka roƙa mana Allah ya gaya mana wace iri ta, ko mai gidan ka na wani tambaya mana mai gidan nan naka wace irin mota ce ya ce a hita da ita, sai a shima kuma ya ta ya dawo wane tai to ya zaka sai ka ji kai kai ni abun ya ishe ni. Haka mutum zai ca ko musamman irin halin mutanen mu na yau. Amma kaji shi ya ci gaba da haƙuri, yana lallashin su, yana tafiya da shi sannu sannu. To haka kuma ake son kasance mai haƙuri a cikin dukkan komi. Za ka haɗu da waɗanda suke da shari'a, za ka haɗu cikin rayuwa da wanda ba su da haƙuri, za ka haɗu da wanda suke ɗan ta'addana, za ka haɗu da wanda suke su ba abun da ya sha musu kai, za su iya soyayya da kowa. To abun da ake so cikin rayuwa kasance mai haƙuri, saboda mai haƙuri ba Hausa suke cewa zai dafa dutse, sannan kuma mai haƙuri shine zai samu abin da yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaman nasr ma'a sabr, cin nasara yana tare da haƙuri. Lokacin da ka yi haƙuri to Allah zai sa ka ci nasara. Allah ya sa mu ci nasara a duniya, mu ci nasara a lahira. Wannan shine daidai gaban da ya kamata mu tsaya, wanda take da alaƙa da hizbi guda wanda muka karanta cikin wannan.
11. Allah ya sa mana albarka a cikin abin da muka ambata. Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ambata na alheri. Allah ya sa duk abin da muka sha na sharri, Allah ya kare mu daga fada cikin wannan abubuwa. Allah ya mana rahama duniya da lahira. Allah ya tsarkaka zuciyarmu. Allah ya gayya mai da zuciyarmu kamar na Bayahudi. Allah ya tsarkake mana zuciyoyinmu. Allah ya tsarkake mana zuciyoyinmu. Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Allah ya gafarta mana, ya shirye da mu. Wannan damana da muke fuskanta, Allah ya kawo mana mai albarka. Sannan kuma idan ruwa suka sauka, ba ca za a yi sama istashi ba, alhamdulillah, illo a Tawa kuma ilfile ba a Tawa ko me suke ta turawa wannan abu ne cewa na za an yi ruwa, a'a, Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan abu shine ake aikata. Allah ya sanya wannan ruwan su kasance masu amfani gare mu, amma ba wai masu cutar da mu ba. Lokacin da kake cikin ɗakin ka wanda babu yoyo, ka tuna wani yana can ya tara kwanoni duka, ya tara can, ya tara can, ya tara can, ya tara can. To shi yasa ka roki Allah ya sa wannan ruwa su kasance masu amfani, ba masu mana ɓanna ba. Allah ya kawo mana ruwa masu amfani. Allah ya kawo mana ruwa masu amfani. Allah ya kawo mana damana mai albarka kuma wanda za mu cin moriyarta. Allah ya gafarta mana, ya tsare ƙasar mu, ya tsare mu gabaki ɗaya. Masu wannan gidan, Allah ya tsare su. Allah ya gyara tarbiyya iyanmu da mu kanmu. Allah ya tsare mu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.